Saudiyya ta yi Allah-wadai da kisan da ake zargin mayaƙan Boko Haram sun yi wa wasu manoman shinkafa a garin Zabarmari da ke jihar Borno. Saudiyya ta yi Allah-wadai da kisan da ake zargin mayaƙan Boko Haram sun yi wa wasu manoman shinkafa a garin Zabarmari da ke jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya sun ce suna zargin mayaƙan Boko Haram sun kashe manoma 43 lokacin da suke aiki a gonakin shinkafa. Duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutum 110 aka kashe a harin da ke nuna cewa 'yan Boko Haram ne suka kai wannan harin ga manoma a garin Zabarmari a nan jihar Bornon. A cikin wata sanarwa, mai kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce manoma ne aka kashe a harin da ya kira da mummunan tashin hankali. Sai dai kuma sanarwar da gwamnatin Borno ta fitar bayan jana'izar mutanen da aka kashe ta ce mutum 43 aka kashe a harin da aka kai a ranar Asabar. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ne ya jagoranci jana'izar mutanen da aka kashe. A wani bidiyo kuma da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka fitar ya nuna yadda shugaban ƙungiyar ya yi iƙirarin cewa ƙungiyar mayaƙan Boko Haram ne suka kai wannan harin da har suka yi wa mutane 43 yankan rago. Kun ga wannan bidiyon da suka fitar ya ƙara tabbatar mana da cewa ba zargin Boko Haram ake yi ba, tabbas Boko Haram su ne suka yi wannan kisan. Sannan kuma malaman addini sun yi magana akan cewa wannan fa gwamnatin ta fara gazawa, ko kuma ma a ce ta riga ta gaza. Ya kamata gwamnati ta ɗauka tsatstsauran mataki akan matsalar tsaron da ta addabi arewacin Najeriya. Saudiyya ta yi Allah-wadai da kisar da aka yi. Cikin wani saƙon da ta wallafa a shafinta na Twitter, ma'aikatar harkokin wajen Saudiyya ta ce abin takaici ne yadda mahara ke kai wa fararen hula hare-hare waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Ta ce kuma tana isar da ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda aka kashe da gwamnatin Najeriya da kuma dukkanin al'ummar Najeriya. Bahrain ma ta miƙa irin wannan ta'aziyya ga Najeriya, tana mai fatan ganin an kawo ƙarshen irin waɗannan hare-haren a ƙasar. Mu ma muna miƙa ta'aziyya zuwa ga iyalan mamatan, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya.
Matasanmu suna amfani da wannan lokaci da za mu shiga, lokacin sanyi, lokacin da ake ɓoyewa cikin gidaje, suna laɓewa lunguna-lunguna, saƙo-saƙo, suna zina, suna ganin babu mai ganin su. Ubangiji na ganin ka, wallahi tallahi. Kuma sayas'aluhu Allahu tabaraka wa ta'ala anhu yawmal qiyamah. Da yawa musibar da muke fama da ita, kamar yadda malam yanzu ya ƙara faɗi, sanata na zai ɗebe dukiya, maƙudan dukiya, ya bayar da ita, ya ce a je a tayar da fitina.
A je a yi kidnapping, a yi kashe-kashe saboda a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kasa. Wallahi sayas'aluhu Allahu tabaraka wa ta'ala anhu yawmal qiyamah. Da yawa wani zaka ga sarki ne, wani dagaci ne, dagaci ka yi hankuri, gaskiya ce ta zo za mu faɗe ta. Da yawa wani zaka ga hakimi ne, amma zaka iske cewa da shi za a haɗa a cucin mutanen garin da yake wakilta, a cuce su, a bashi dukiya saboda daudar duniya, a bashi a je a sace wannan, a sace wannan. Da yawa zaka iske mutum ɗan uwan shi saboda Allah ya bashi arziki na duniya, kai kuma Allah bai baka ba, kuma da kai ne za a haɗa a je a sace shi, a bar shi a sace shi, a je da shi cikin dokar daji, a wahal da shi saboda a samu dukiyar da Allah ya bashi, kai ka samu wani kaso cikin kason da Allah ya bashi. Da yawa za ka iske makwabci da makwabci, makwabci yana zina da ɗiyan makwabci ne. Da yawa za ka iske dattijo saboda son duniya da daudar duniya, mutum ba dattijo ba, tsoho, saboda son duniya da daudar duniya, mutum ya yi shekara 40, mutum ya yi shekara 60, ya koma yana zina da ɗaya ciki ne. Ku je ku diba kafafen yatsa labarai, BBC, Voice of America da sauransu, ku ji yadda ake samun kyasa-kyasai a Najeriya. Ku diba ku gani, za a samu, za ka ji an ce wannan satin an samu wane wanda shekarar shi 50 ya samu yarinya 'yar shekara 3 ya yi zina da ita, kuma babu wanda ya sa shi illa boka ya sa shi saboda kawai ya samu duniya. Da yawa gwamnati ta ɗauka cewa ta samu wasu 'yan fina-finai, ta samu wasu 'yan wasan kwaikwayo, ta samu wasu mawaƙa, wai su ne za su wayar da kai akan abar fyaɗe. Ba shi ne matsala ba, matsala a bar bokaye da 'yan tsibbo a kama su, a hana su yin wannan aiki, a gani in ba a bar fyaɗe ba. Duk fyaɗen da yanzu za ka ji an yi, sai ka iske wani ya ce ma abin da ya sa ya yi wannan fyaɗen, boka ya ce mai samu yarinya 'yar shekara 1, 'yar wata 6, ya yi zina da ita, nan da wata 5, shekara 1 zai samu arziki na duniya. Don haka mafi yawa wajibi ne ɗan adam, duk inda ka samu kanka, mahaifinka na nan, mahaifinka bai nan, mahaifiyarka na nan, mahaifiyarka ba ta nan, matarka na nan, matarka ba ta nan, ɗiyanka na nan, ɗiyanka ba su nan, wallahi ka sa cewa Ubangiji yana ganin abin da kake aikatawa kuma ka ba aikata shi. Mu je mu gani yanzu da yawa abin da ya sa Allah ya ba da galaba ga mutanen kudu, Kiristoci, ga musulmanmu, saboda barin aƙida, saboda barin al'ada. Duk da al'ada tana, wannan al'ada mai kyau ce ko ga addini, yana da wahala da ka iske an samu ɗan Bahaushe wallahi yana kirkar ɗaya kahira. Amma yanzu za ka iske mu ne 'yan kasuwanmu idan suka je kudu, su ne ke zinace-zinace da ɗiyan arna, su ne ke kama su gina hotel-hotel. Yanzu ka je ka iske office, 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 ka je ka gani office, office na sanatoci, office, office na 'yan majalisu, office, office na ministoci. Ka je ka iske ka gani suwaye sakatarorinsu, za ka iske arna ne 'yan kudu waɗanda ba su san ƙima addini ba, wando suke sa su mace, shi yana ganin yayi wata ƙima. Ɗan majalisa kun zaɓe shi ya je a sa a bashi vacancy na ma'aikata, ya ɗibi rabin vacancy ɗinku ya ba wannan kahira Kirista, ta je ta ba wasu waɗanda ba naku ba. Ba da daɗewa ba wani abu ya faru a nan Abuja. Wani sanata ne a Najeriya a arewa, yana da wata karuwa fasika, ya kama mata haya na gida na miliyan 70. Ta tashi tafiya, ta ɗauko ƙawarta, ta ce ta zo ta fake mata wannan bawan Allah, wannan sanata, kafin ta dawo. Ko da ta dawo, sun riga sun shaƙu, ya shaƙu da ƙawarta. Ta ce wallahi sai kawai faɗa ya tashi a tsakaninsu. Da sanatan ya zo Abin da ya buɗe baki ya ce, me suke wa faɗa? In dai don gida ne, ke ma bari a je a samu wani gida na miliyan 70 a kama miki. Tallahi innaha la ihdal kubar.